Daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, jami'u da 'yan takarar shugaban ƙasa sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya ta farko yayin da yau ake fara gangamin yaƙin neman zaɓe a hukumance. Gwamnatin China ta ƙara himma a ƙoƙarin bunƙasa amfani da kuɗin yuan a ƙasashen Afirka wajen cinikayya da kuma karɓar basussuka. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa sabuwar taswirar ƙasar wadda ke nuna mashigin ruwa na Hormuz a matsayin wani yankin Amurka. To ga cikakkun labaran duniya. Jami'un siyasa a Najeriya sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya wadda ake sa ran zai ba da, wato zai mayar da hankali don samun zaman lafiya yayin zaɓen 2027 cikin zaman lafiya ba tare da tashin hankula ba da kalaman cin zarafin juna. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da a yau ake fara yaƙin neman zaɓe a hukumance. Daga Abuja ga wakilinmu Muhammad Sani Abubakar.
Wannan yarjejeniya da cibiyar Rabaran Fada Matthew Hassan Kukah da haɗin gwiwar ƙungiyar ƙasashen Turai EU suka shirya ya haɗa jam'iyyun siyasa da 'yan takara da dama. Amma sai dai ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda yana cikin jagororin adawa, ba su zo ba. Koya wannan yarjejeniya ta zo wa 'yan siyasa? Ga abin da shugaban jam'iyyar SDP Farfesa Sadiq Umar Abubakar Gombe ke cewa.
Abun mamaki shine da muhimmancin wannan al'amarin aka ce yau shi shugaban ƙasa, wanda in za a ta'allakar da duk wani abu da ya shafi ta da hankalin harkan zaɓe a wannan ƙasa, za ka samu jam'iyyarsa mai mulki za ta ɗauki wajen kashi 90, sai gashi baya gurin nan, ba ma mataimakinsa a gurin nan.
Shi ma shugaban jam'iyyar PRP Dr. Hakim Baba Ahmed cewa yake.
Wallahi mutane na nan a fusace, suna jin zafin yadda wasu abubuwa ke faruwa. A bari jama'a su zaɓi wanda suke so, ba faɗa.
Dan takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata, Peter Obi, ya ce inda 'yan takara suna da nagarta da halayen da suka dace da mukaman da suke nema, da ba a bukatan wannan yarjejeniyar zaman lafiya.
People who are seeking public office should live the life of the office they are seeking.
Koya ƙwararru a harkar siyasa ke kallon abun? Sai Dr. Usman Bugaje ya ce.
Wato ba su da wani ƙarfi na hukuma wanda za su hukunta wanda ya balle ya ƙi yin abin da aka sa hannu a kai. To wannan yana cikin raunin da ke tattare da wannan abu.
Masana da dama sun nuna damuwa kan rashin zuwar shugaban ƙasa wannan taro. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To a Najeriya, wani rahoto ya nuna cewa gwamnatocin wasu jihohi 31 sun kashe sama da naira biliyan 252 kan tsaro cikin watanni 6. Duk da cewa har yanzu ana ci gaba da fuskantar matsalolin rashin tsaro na garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa da kuma kashe-kashen al'umma. Rahoton ya ce Kogi da Plateau da kuma Bauchi na sahun gaba a jihohi da suka fi kashe kuɗaɗe kan tsaro. Rahoton ya nuna cewa duk da ɗimbin kuɗaɗe da ake kashewa, hare-haren 'yan bindiga da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na ci gaba da zama babban ƙalubale ga hukumomi. Wata guda tun bayan da mayaka masu ikirarin jihadi suka tilasta mazauna Kouakourou na Mali barin gidajensu, mutanen da suka rasa matsugunansu na ci gaba da jiran taimako da mafita. Kimanin mutane 5,000 yanzu haka na rayuwa a makarantu da wasu matsugunan wucin gadi tun bayan da mayaƙan JNIM masu alaka da Alkaida suka ba wa al'ummomin Mopti da Djenné wa'adi su fice daga ƙauyukansu, lamari da ke ƙara nuna girman matsalar tsaro da ta gudun hijira da ke addabar wasu ƙasashen yankin Sahel. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar China na ci gaba da faɗaɗa amfani da kuɗinta yuan a faɗin Afirka ta hanyar sabbin cinikayya da kuma biyan basussuka, saɓanin lissafi da dalar Amurka da ake yi a baya. Mataki da masana tattalin arziki ke gani zai yi tasiri ga ƙasar ta Asiya da masu kansu abokan hulɗarta. Dr. Dauda Muhammad Kontagora na da irin wannan yanayi ra'ayi.
Zai inganta tattalin arzikin ita China da kuma su ƙasashen masu tasowa. Na farko, ƙasashen masu tasowa kaga za su yi kasuwanci kai tsaye tsakaninsu da China, wanda kaga a da sai sun nemi duk cinikin da suka yi ko biyan bashi sai an auna shi da dala, kaga sai sun nemi dala sannan su biya, sannan kuma a canza zuwa shi wannan kuɗin Chinese yuan ɗin. To kaga yin haka Yana karya darajar kuɗin ƙasa, don kaga sai ta yi amfani da kuɗin musaya kashi biyu, ta cire kuɗinta ta nemi dala, sannan kuma ta koma ta canza shi. Ita kuma China ita ma sai ta kuma nemi, kuma ta karɓi dalan, kuma ita ma sai ta je ta canza zuwa kuɗin ƙasanta, wannan kuma shi ma na iya karya kuɗin ƙasanta. To kaga a gurguje zai taimaka yanzu kaga ita wayannan ƙasashe su rage dogaro da dala da neman dala, musamman ƙasashen da suke da manyan basussuka da kuma hulɗan cinikayya a Afirka ko kuma a ƙasashen.
Dr. Dauda Muhammad Kontagora, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. To, gwamnatin Sudan da ta Saudiya sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya da ke nufin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar a wani taro da ya mayar da hankali kan ƙara danƙon alaka a Riyadh ranar Litinin. Saudiya na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Gulf da ke ƙoƙarin taimakawa wajen warware rikicin Sudan, wanda ya janyo mutuwar dubban mutane tare da tilastawa miliyoyi barin gidajensu. To, kamar yadda kuka ji a kanan labaran, kwanaki 2 bayan ƙarewar yarjejeniyar fahimtar juna da ta dakatar da yaƙin tsakanin Amurka da Iran, shugaba Donald Trump ya fito da wata sabuwa inda ya wallafa taswirar mashigin ruwa na Hormuz da ke nuna ya koma mallakin Amurka. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a ƙarshen makon jiya ne shugaba Donald Trump ya yi barazanar ƙwace mashigin Hormuz baki ɗaya tare da mallaka wa ƙasarsa, wato Amurka, abin da ya tilasta wa Iran fitar da kakkausan martani. Iran ta ce mashigin Hormuz mallakin ƙasar ne kuma zai ci gaba da zama ƙarƙashin iko da kuma kulawarta. Saɓanin ikirarin da shugaban na Amurka ya na ƙwace cikakken iko da mashigin. Trump ya sake furta batun mallaka wa Amurka Hormuz ɗin a ranar Litinin lokacin da yake tattaunawa da 'yan jarida a fadar White House. To sai dai ba wannan ne karan farko da shugaban na Amurka ke barazanar ƙwace iko da yankunan da Washington bata mallaka ba a duniya. Tun bayan dawowarsa karagar mulki a shekarar 2025, an ga yadda shugaba Trump ya yi barazanar ƙwace Canada da yankin Greenland baya ga zirin Gaza, ko da yake a kwanakin nan ya yi shiru da batun.
To, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya sanar da kakaba takunkumi kan shugaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC Tomoko Akane, 'yar asalin Japan.